Akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. Tamattu'i shine mutum ya yi hajji da umra, amma ya fara yin umrar. Idan ya yi umran nan ya warware, ya zama kamar ɗan ƙasa. In ɗan kasuwa ne, ya je da harkokin kasuwancin shi ya ci gaba da yi. Idan mai neman ilimi ne, ya shiga wurin malamai ta neman karatu. Idan kuma mai son shaƙatawa ne, ya huta. Ba wai shaƙatawa ta saɓon Allah ba, a'a, ya huta, baya kasuwanci, baya neman ilimi, ya zaman shi bayan ya gama umra. Sannan daga ranar 8 ga watan hajji, watan Zulhijja, ita ce ake kira yawmu tarwiya, za mu bayanai akan ta gobe insha Allahu ta'ala, sai kuma ya ɗauki harama hajji ya ci gaba da hajji. To wannan mutumin ya yi tamattu'i kenan, domin sai da ya gama umara tsaf, sannan ya warware, ya fita daga cikin haramci ya shiga cikin halacci. Sannan daga baya ya zo ya sake ɗauka ainihin tamattu'i, ya zo ya sake ɗaukan harama aikin hajji. Wannan shi ake kira tamattu'i. Mutumin duk da ya aikin hajji irin wannan, to akwai yanka a kan shi a matsayin hadaya. Wannan hadaya ita ce rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru ko sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma. Idan haka bata samu ba, sai aikin aini, wato sai azumi guda 3 a ƙasar Makka. Idan ya dawo gida Najeriya kuma, sai ainihin azumi guda 7. Idan ya haka, ya samu guda 10 kenan. To wannan a taƙaice shine tamattu'i. Tsari na farko kenan wanda mutum zai iya yin aikin hajji a haka.